Gaisuwa mai dimbin yawa ya kai ga Allah mahalicinmu duka baki daya. Jama'a masu kallonmu, barkanmu da kasancewa da ku kuma a sabon mako wanda yake muka saba kawo muku wannan shirinmu da muka sa mai suna Gargajiyarmu a Yau. Kamar yadda ko yaushe muke gaya muku masu kallonmu, wannan shiri mun kawo ta ne don ta zo ta ilimantar da al'umma, ta wayar da al'umma ko ba yaushe game da harkoki na gargajiya da al'adunmu. Ba shakka a yau kuma kuna kallonmu a unguwa da ake ce ma Art Center, wanda yake muna tare da mai martaba, mai girma, wa yake gare ni, wanda aka fi sani da Alhaji Abu Boxer. Shahararre ne wanda yake cikin wannan sana'a na jamfari. In aka ce sana'a na jamfari, wanda jama'a da yawa suka san wannan unguwa na Art Center da wannan aiki. Shi yasa masu kallon mu, kafin dai wato mu shirya ko mu fara ainihin wannan shiri, za mu dan je hutu mu dawo. Idan mun dawo sai mu tattauna da wato shugabanmu wanda yake zai kai mu ya nuna mana ainihin menene wannan sana'a na jamfari. Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu. Kamar da muka gaya muku, muna tare da wannan namu babanmu wanda aka fi sani da Alhaji Abu Boxer, wanda yake za mu tattauna da shi game da wannan aiki. Alhaji, barkanmu da kasancewa da kai akan wannan tashanmu na Gaskiya Plus TV.
Barka ka dai, sannunku da zuwa. Muna murna gaskiya da zuwanku da za ku ɗauki wannan tarihin shi wannan ainihin wannan aiki. Dan shi wanga aiki da mutanenmu suna ɗaukan shi kama aikin ba aikin halattaccen aiki ba ne. Ana ganin kama gunki ne ko turu. A'a, wanga aikin ga ainihin shi farko da bari introduce kaina, ni tsohon chairman nan ga Art and Craft Dealers Association, shekara na 16 ina lead kasuwan nan. Na yi disciplinary committee 10 years, sannan na zo na yi chairman kuma whole Art Center good 6 years. Saboda shi ina da experience. Wato wannan aikin iyayenmu ne da kakanninmu suka fito daga shi daga Najeriya.
Na'am, in aka ce asalin wannan aiki na jamfari, sa'an nan kuma da wannan aiki na sassaka, ina wannan aiki na jamfari? Don aikin jamfari wato da sassaka kusan yana tafiya ne da tare. Aikin sassaka wato shine wood carving kenan, wood carving wanda suke carve wato mask da sauransu. Wannan aiki ya samu tasiri cikin Ghana da ake ce ma aikin jamfari da wasu abubuwa. Ina wannan aiki ya samu asali a Afirka, a cikin Ghana?
Wato farko dai kaga a shi wanga aikin da ya zo, iyayenmu da kakanninmu suka fito da shi daga Najeriya, abin da ake kira baje koli. Wato kama a baza koli akwai layu, akwai tandu, akwai abubuwa dai na gargajiya. Wato har ya zo ya zamanto kama yanzu mutanen suka gane ya kamata su haɗa kai da mu, Minister of Tourism haɗa kai da mu, aka ba mu YMCA opposite Ghana Commercial Bank. Da wurin muka fara, aka zo AMA suka yi muna shaguna, AMA suka yi muna shaguna. Daga baya sai ainihin Rawlings ya zo, sai ya ce tarihin nan ga an sai wannan ƙasan ne, Kwame Nkrumah ya sai ƙasan ga saboda art and craft da wato traditional wasanni, rawan gargajiya, inda ake koya inda ake rawan gargajiya. Sannan muna wurin sai aka zo muna da aka ce mu dawo nan Art Center.
To mafarin da muka zo nan ga Art Center, kaga farko shagon mu kamar shago duka duka bai kai 36 ba. To yanzu muna da shago ɗaiɗai 330, 330.
Wannan sana'a ya samo asali wani wuri ne har ya kai ga nan ga. To bayan haka nan shi sana'an ku gaba ɗaya duka shan ce aikin jamfari kenan kuka soma shi a nan. Amma in muka zo wannan sana'a na sassaka, Shine wood Carving, ina ya samo asali?
Sassaka. Wood carvings. Wato wood carvings, ko da ma muna da carvers nan ga, kaga Kumasi akwai carvers, Kpando akwai carvers, Hohoe akwai carvers. Ka gane ko? Sannan yanda aka yi ne da aka dawo da mu nan, sai aka ce okay, producers nan masu muna carvings ya kamata su a ba su ta can. Saboda shi aka ba su ta can saman nan, kuma suna da shugaban su shine Alhaji Tanko. Wato shi ke shugabancin su. Wato ana carving, ana jimbe, ana kpanlogo drum, wato har abun ne, kora ana yi daga wurin. Ka gane, da basket, kwanduna kenan. Ka gane ko? Sannan ya zo ta ɓangaren namu nan ga, mu muna bari su suna muna mask. Ka gane ko? Sannan muna da ainihin wasu kayan da yake an fito da su tun da da, da su muke cin abinci, da su muke komi. Da ina son gwada maka wani akushi. Akwai wani muna kiran shi akushi. Buzaye suna fitowa da su daga Niger. Da ana cin abinci da shi. Ka gani, ana cin abinci, madara, ni na ci abinci da wannan. Ka gani wannan, ka gani, kaga aikin shi ma wannan daban ne. Kuma muna kiran wannan bagaruwa, itacen bagaruwa. Wanga itacen bagaruwa ne, tsohon itace ne, ya kai shekara 200. Ka gani? Saboda shi kake ganin Turawa suke son.
Wannan aka itace ake yi da shi.
Itace ake da shi.
Kuma wato wood carvings nan no a ya je muna nan.
Wato ana kiran shi ebony, suke kiran shi cikin Turanci ebony, ebony wood. Amma mu muna kiran shi bagaruwa, itacen bagaruwa. Akwai katon shi, akwai liddan shi. Ka gani, ni na ci abinci ciki. Tuwo aka kawo mana tuwo, sai a sa madara, sai a kawo kuma man shanu a zuba. To yanzu mutanen ma sun bar amfani da shi. To sai muna bari ana kawo mana, muna gyarawa, muna sayar mu, kuma Turawa suna so. Saboda sun ga abu ne da yake ya aka yi mutum ya yi wannan abun. Aikin ma da kanshi, ka gani, yana ba su mamaki.
Wannan sana'a na sassaka, ina aka soma shi har ya zo Ghana muka same shi?
Wato kana ji, the whole West Africa ana sassaka. Ka gane, kowa na da masassakansa. Kamar yadda muna da makera. Ka gane ko? Don kaga muna da abun hannu, muna da abun wuya, muna da Agnes Cross. Duka wa'annan kaga muna aiki da masassaka, muna aiki da masu saƙi na zannuwa. Kamar ina da wasu zannuwa nan ga, haka zannuwan ga na saƙi ne, na hannu ne. Mafarin da su Turawa suke son gargajiyanmu, abun namu duka ya zamanto wato original. Ka gane ko? Suna mamaki da wanga da hannu, ba mashin ba, ba komi. Saboda shi abun yake da daraja, yana da daraja sosai. Kaga shi carving nan, nan Ghana akwai carving. Niger akwai masassaka. Nigeria akwai, duk whole West Africa akwai masassaka. Saboda shi mu muna tare da su ne. In ba su ba mu.
Shi yasa kaman wayansu suka fito wani gari suka zo suka nuna da 'yan Ghana, ko ta wani anya 'yan Ghana suka fara wannan aiki na sassaka?
Wato wannan aikin mu muke gwada musu. Ka gane, saboda mu muna da tarihi. Mu muke gwada musu in muna kaza, i kaza, i kaza. Kaga Ashanti stool da wannan na gargajiya ne. Muna gwada musu su sa mana symbol Gye Nyame. Muna ce musu su sa mana symbol Sankofa. Ka gane ko? Dan su ma suna da wani abu da ake kira Adinkra. Wato Adinkra sai mu bari suna sassawa kan wa'annan kujerun, ko kuma akwai wasu tebur da muke yi. Shi ma wannan tebur din sai mu bari su sa mana wa'annan symbols din. Ka gane ko kai? Dan ba su, in ba mu ba su, in kuma su ba su, mun kamar mata da miji ne.
Na'am, shi yasa cikin zancenka, kamar inda ka faɗi, yau ana amfani da wayansu symbols, wato gari-gari na kasan Ghana. Su wayannan dama su ma sun soma wannan aiki ne, kuka samu wannan aiki, ko dai ina wannan aiki, kamar inda nake son gwada ma, su wa suka soma wannan aiki a kasan Ghana har aka samu kuna ku samu Adinkra symbol suke yi?
Akwai Asantawa, ka gane ko, akwai Aigbawa, ka gane ko, akwai Fanti. Da muna da Fanti doll, muna da Ashanti doll, muna da Ashanti stool, sannan muna da wasu abu da ake kira gold weight. Da ka san muna da zinari, wato da brass ake yin su, wato su kuma Asantawa ke yin wannan. Wato su wani brass ne sai, wato akwai kifi, akwai Akuaba doll, akwai Sankofa, Akwai adinkra, akwai peace, suna nan dai kan yadda kaga adinkra symbol nan, wato haka ake animals din. Wato da olden time da shi ake auna zinari, da shi ake auna zinarin da muke da shi a nan Ghana. Ka san da Gold Coast ne. To kaga muna aiki da su, saboda shi muna aiki da kowa. Sannan muna aiki kuma da masu yin fata, aikin fata na gargajiya, muna kiransu wannan cushion. Akwai carpet, in ka je arewa ka gani gidan sarauta an sassa carpet gefe-gefe, an shimfiɗa wani, wasu an zazzauna, wasu ma kujerunsu shine wannan cushion. Ana cika shi ne a sa auduga ciki, ana zama a kai. Duka cikin aikin jamfal kenan. Ka gane ko? Sannan kuma ya zo kan fenti, artworks.
To cikin, kafin mu koma cikin wannan batun painting da artwork, da yake muna kan aikin sassaka ne. Ina aikin sassaka ya samo danganta da lamarin sarautan gargajiya?
Eh, abin da yake ciki ne, gidan sarauta akwai, suna da masassaka masu yi musu turmi da taɓarya. Ka gane ko? Da irin dai abun da dai ake buƙata duka, gidan sarauta suna da waɗanda ke musu.
Gargajiya.
Na gargajiya. Kaga aikin zinari ne, aikin abun wuya ne, kamar wasu abu kaya, suna da waɗanda ke musu. Suna da waɗanda ke musu takalmi na fata na gargajiya. Ka gane, suna aje da su cikin gidan sarauta. Akwai, suna nan daban daban daban, kowa da aikin shi.
Shi yasa kamar sassaka da shi da sassaka da kanshi, abubuwan da ake yi da sassaka ɗaya ɗaya nawa ka sani masu aikin sassaka suna amfani da shi suke wayansu abubuwa na sassaka da kuke amfani da shi bayan in sun yi su kare su kawo muku, ku kuma ku sayar? Wani abu da wani abu ka san 'yan sassaka suna yi?
Gaskiya 'yan sassaƙa ma su ne aikin namu ma. Mu dai mun zama masu sayarwa ne, amma duk wani masassaƙi shine aikin namu ma, ainihin su ne ma, don sai da su muke rayuwa. Mu ke gwada musu ga abin da muke so, ga abin da muke so, sai su je su yi muna. Ko kuma wani ya ɗauko foto ya kawo mana, ce ga yanda yake son shi. Ko kuma baya masu sayan kaya da yawa zo su ce, "Oh, muna son kaya kaza, ga foto," sai mu zo sai mu wa masassaƙa su yi muna. Saboda shi ko da yaushe kaga bayan mu akwai masassaƙa. Akwai masassaƙa, sannan kuma akwai ainihin wanda ke yin jimbe, sannan akwai wanda ke yin basket, sannan akwai wanda ke yin bagi, kamar wasu baguna ga sun da ke rataye wurin. Ka gani kamar shi yaron nan suke mana baguna.
Shi yasa kaman shi ainihin sassaka, samun asalin shi Ghana, kamar da ka faɗi, ya fito ga wani gari ne kamar Abidjan ko wani gari ne ya shigo? Ina aikin sassaka ya fara samun tasiri a kasanmu nan Ghana? Ina?
Aikin sassaƙan nan, wato a Ghana dai, in ka gane a Ghana dai, in dai aikin sassaƙa, kaga ya fara Kumasi. Don mutanen Hohoe yawancinsu Kumasi suke zuwa suna ai ba wannan, Kumasi suke zuwa suna sassaƙa. Ka gane ko?
Me yasa ya samu asali a Kumashi? Saboda itace suke da shi ko dai saboda me ya samu asali a Kumashi?
Suna da itace, kuma ainihin gargajiyan sarauta Ashanti art ne. Ka gane ko? Duk abin su art ne. Ka ga ma zobban da yake sawa duka akwai waɗanda ke yi, suna nan, kamar na ce maka muna da maƙera. Duka suna su ana, akwai sarkin ƙira wanda yake shi aikin shi ne kenan daga can Asanti.
Haka kuma akwai sarkin
sassaƙa. Ka gane ko? Akwai sarkin kiɗi. Kiɗin su akwai waɗanda suke, akwai kuma sarakunan rawa. Ka gane ko? Duka.
Wato shi dai wannan sassakan ya samo asali ne a Kumashi. A kan wani irin abu aka fara samun sassaka ya samu tasiri a Kumashi? Wani irin abu? Mask ne ko kujeran zama ne ko mene? Don akwai symbols, abubuwa daban-daban.
Abun da ya sa kaga Kumasi suna Ashanti stool. Don wannan kujera na sarauta ne, kuma kowa yana son ya ga Ashanti stool. Kaga ainihin ma ka san akwai wata sarauniya da ta bari ta yi irin tsafe-tsafen su a gold abin ga stool din na To ka gani, wato mafarin da abun ya faru daga wurin kenan.
Yaa Asantewaa kenan. Wato kaman kana nunawa cewa kujeran Yaa Asantewaa shi dai an san gold ne da aka ce ta yi. To amma sassakan ya samo asali ne kan suna ɗaukan wannan fatan na shi wannan stoolun.
Exactly.
Suka ɗauki suna yin shi da itace.
Dan ka ko sarkin Asanti ma akwai inda akwai kujeran shi na sassaka wanda aka sassaka, Ashanti stool. Akwai wurin na mata, akwai na sarauniya, sannan akwai na magajiya, akwai dukansu dai kowa na da nashi. Ka gane ko? Sannan akwai wanda suka yi shi kamar irin na kafintocin. To ainihin dai na kafintocin dai bai da tarihi kamar shi na stool nan.
Ka gane ko? Daga baya yanzu ka da kowane gidan sarauta sai ana sassaƙa musu wannan, kafinta suna yi musu kujerunsu na sarauta, ana sawa zaki, wurin aza hannu ma zaki za a sa, ko kowane da irin symbol ɗinsa. Kaga wani suna son tarmamuwa, wasu suna son tsuntsu da ake kira sankofa. Kowane gidan sarauta suna da symbol ɗinsu wanda suke amfani da shi.
Na'am. Jama'a masu kallon mu, kamar inda muke gaya muku, kuna kallon mu a kan shirinmu na gargajiyar mu a yau, wanda yake muna gabatar muku da wannan shiri ne tare da babana Alhaji Abu Boxer, wanda yake shahararre ne cikin wannan sana'a na jamfari. Muna tattaunawa game da asalin abin da ake ce ma sassaka. Wayansu sun ce mana menene ma'anan sassaka? Wato sassaka shine wood carving ko wooden carving shine sassaka. Cikin tattaunawanmu, Alhaji ya nuna mana inda ayyukan ga ke tafiya, wayanda suke wannan sana'a, sa'an nan sana'an ya kai gare su. Ga mu za mu hada ku da wani mai suna Said Ibrahim, wanda ya kasance shi kwararre ne cikin wannan aiki na sassaka, wato wood carving. Ku kasance da mu saboda ku ji, ku kalli irin yanda yanayin wannan sana'ansu na sassaka yake da irin zattutukan da ya yi ma jama'a game da aiki na sassaka. Ku kasance da mu masu kallon mu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sayyid Ibrahim, amma sunan company na Awuche Handicraft Venture. So through company na ana kira na Awuche Awuche. Don kowane aiki ka kawo min dai na yi ma fast fast. So my profession is wood carving. Yasa abin da nake yin ga, ina carve two lovers. Ga na mace nan, ga namijin nan. Kuma lovers da nake carve nan, nature of antique form, old carving, shi nake yin shi copy. Itacen kuma da na samu, itacen ya samu almost 70 years nake carve. Don na carve finishing nan ya yi sofo kamar ya samu more than 100 years. In kana neman abu ya yi sofo, ka use dry wood, wood da ya daɗe. Amma in kana need wani abu sabo, sai ka use irin akan ga. Wanga osese kenan. In za ka yi carving, carving ya yi expensive, sai ka use hardwood. Osese shi softwood ne, yasa carving shi na da lower price. Yasa abin da yasa nake use hardwood for this art, because it's specific art. Yasa lovers nake yin nan. After mun kare kun gani. Ok, amfanin shi ne, ka gan carving nan mun duba from generation. Ka gan an fara da sarauta sannan aka zo president. Shi yasa tun gidan sarki aka samu carver. Domin abin da zai gwada sarki ke ga kujeran shi. Shi yasa an samu yan hikima da su ke yin kujeran sarki ya zama kai. She wurin she suka create linguistic. Shi yasa inda carving ya fara kenan. Sha aka create masks a sa a ta rawa festival for masquerade. Inda aka samu carving kenan. Shi yasa Turawa kuma suka gan kaman abin kuma na da interest. She suka fara yawo duniya suna collect carving. To inda mu kuma muka samu interest kama abin ga dai once ana son kuɗi na ciki, ya kamaci mu kuma mu koyu mu iya yin don mu samu aikin hannu. Amma ni carving ga ban koyu ba, hikima ne da Allah ya bani. Abin da na koyu ne brass designing. Shi yasa Aburi ana carving, amma ba su iya adon shi ba. Adon duka Accra ake yi. Shi yasa na zama Aburi 8 years. Wurin na pick carving.
Don na iya drawing already. Inda na fara carving kenan, amma carving ban da master. In ka iya drawing, it's easy to know carving. Domin carving duka in ka fara nan ba kaman painting ba ne. In ka sketch, ka zo ka cire sketch duka, yanzu sauran duka ya saura cikin kanka. Ka gan, to in ba art ciki idonka ka yi mistake. In akwai art ciki idonka, kamar yadda na san kanga, na reading ka, na ga kominka. Shi yasa ko ba ka nan na yan yi ka. She dai kai face kan bar ka saya she in yi ka da kyau. Kaga gidan ga ana da carvers da yawa. Amma kowane carver da ka gan duka abin da ya koyu yake yi. Amma ni na ni professional, ina carve jimbe, ina carve figure, masks, profile, board work duka ina yi. Shi yasa difference in carving na, ana da figure, figure ke ga. Ana da profile, shi flat ne. Sannan ana da board work. So carving da aka yi ma jimbin nan board work ne. Don yana cire shi kana gan still yana kan board, ba rami rami ciki. Amma in an yi abu akwai rami rami ciki, figure form kenan. Shi yasa ana da board work, ana da profile, ana da masks. Sannan in carving too, they have portrait. Yanda cikin painting ake da portrait. Ehe. Yes, don na yi wan ban face, ban komi, da shadow. Na yin cire face shi komi ya kama da wani, shi portrait kenan. Sai sa shadow ma ana da board work shadow. Ana da board work figure kuma. Shi yasa ka kunya kuna tafe ku gan wannan wani aiki. Ka ba shi wani aiki daban bai yi. Don shi carving nan bai da wisdom ciki. Kuma carving nan is all about spirit. Carving ba ana carving shi banza ba ne. Ka gan wani na abu duka, don as a carver professional, ko me za a kawo ma ka yi da itace ya kamaci ka iya ka yi. In dai ka ce kai carver ne. Haka kuma painter. In ka ce kai painter, kowane picture za a kawo ma abin ka iya ka drawing ne. Shi yasa ni carver ne, kowane carving ka kawo min, kowane carving, bed o, chair so, stuffing chair, komi na yan carve. Okay, koyon shi dai at least by 2 years dai 3 years ya kamaci ka master. Duka yana fito ga spirit ne. Ai abin spirit ne. Carving is a spirit because itace na living thing ne, sannan aka yanka. Shi yasa ka gan da yawa ana ce turu turu ne. Ai ko dutse ana bautan shi. Amma wangan ka ajiye shi, spirit ya zo ciki is easy.
Kaman yaya?
Don abin living thing na ana ba shi ruwa har ya girma. Shi yasa in an yanka shi an yi abu da shi aka ajiye dutse, na itacen ya zo ciki, na dutsen ya samu shekara 5 ma bai zo ciki ba. Shi yasa Turawa suka focus kan itace, ya fi dokan spirit da maza kenan. Okay, masks nan, according to the tradition na, an yi masquerade for dancing. So masquerade kuma gidan sarki aka yi, kuma kowane sarakai duka suna da spiritual man, turu. Ko ina duniya duka kowane gida na da turu. Shi yasa mask nan an yi ma turun ne, shi ana zuba mai giya ko ruwa shekara-shekara. Shi yasa mask nan shi kuma shekara yana nema a yi wasa da shi a gan kamar shi kuma yana da powerful. Shi aka create shi mask don mutum ya sa face shi, ya ta rawa da shi, ya ta wonders da shi. Shi yasa wannan antique mask nan, in baka deserve ka sa ba ka sa ka yi hauka. Don baka fito gidan ba.
Shi aikin da kuke yin ga wood carving, wani irin taka rawan gani yake cikin al'adunmu na gargajiya, kamar about culture, wani irin impact yake play?
Because ka gan kowane culture duka in ba sa artwork ba bai yi. Don wanga kawai ya sa muka fi Turawa. In ba don wan ba Turawa ba su need mu. Don ka taba gan Bature ya zo Ghana ya sayi cocoa sack ya wuce da shi? Ko dai timber? President kowa ya zo art za a ba shi. Ka ba shi gold, ba ka ka samu gold ma. Ka taba gan Bature ya zo ya sayi gold kutuku ya je? She carving. Shi yasa carving nan sun koyi te ba su ya su yi. Kuma Bature bai son carving da aka yi da mashin. Ya fi so ya ga hannunka.
Ya gan kaman chisel mark, ya san ya ka use hankalinka. Shi yasa ya zo ya gan ka yi wanga abu yana mamaki ne. Shi yasa suke sai shi babban kuɗi. Don shi ko an ba shi shekara 10 bai yi wan. Abin da ya sa kenan muke create more. Ok, in dai an ce batun aikin dai, mu Pepe aka san mu da aikin. Ehe, amma zan ce ma gidan ga duka ba carver Pepe she ni kawai. Bahaushe, ba carver Bahaushe she ni kadai. Domin Hausawa mu muka fara sayarwa, mu muka iya trading, mu muka san marketing, mu muka iya adon shi, amma ba mu sassaka. Sassakan Aigbawa da Asantawa da Ankarawa su ke sassaka. In sun sassaka she mu mu sayar, don mu mun fi su sanin aiki. Mu za mu gwada mai yi wan, yi wan. Adadin carving da ya fito ga arna ne, amma Hausawa ke sayarwa, su ke adon shi da komi. Yanzu ka zo right to the point, because mu carvers nan muna need a lot of help. Domin yau in za ka duba China, Asian countries, kayan da suke ake zuwa siya sai sun soma shi tun class 1 ne, ana support. Don yau muka saya kan art, muka help art, wallahi duk duniya baki ɗaya Ghana ya zama best. Don Nigeria ana carving, Togo ana carving, ko ina su, amma Ghana best. Ghana best. Carving ya bar Ghana ya ta, duk tourists da ke zuwa the whole Ghana duka mu ke entertaining su, suke feel more to come Ghana. Because ya sai zo Ghana ya samu art, ya samu kayan itace, abin da mu muka use hankali muka, don sun san mu ba mu iya mu create komi. Abin da ya sa kenan muke need help. Government kuma mun yi te ba mu samun help. Because carving dai specific work ne. Because da ba mu son carving mu 'yan Ghana. Amma waɗanda aka je Tura gan kama ashe carving yana da kyau, ba turu kawai ba ne. In kai adon dakinka, kowa zai shigo ya san kai kuma wayayye ne. Kuma ya san ka san abin da ya kamata. Kuma carving nan ba sa shi daki kawai. Ya kamaci in za ka sai carving ka san meaning shi. She ka sa daki, ka san wanga abin da ya sa na sa daki na ke ga. Amma ba ka sa carving dakinka kawai. Kuma kowane carving na da explanation. Muna da round mask.
Da ma'anansu.
Round mask is the festival mask for Yam Festival. Ana sa a yi rawa da shi ne. Round mask. Sannan kuma ana da dance mask. Dance mask kuma ana sa a yi rawa da shi ne. Sannan muna da baule. Shi yasa ka gan ya kai festival aka sassa masks nan, ka ga daban-daban ne. Don a doke shi mu dukan mu Hausawa ne. Amma kowan da gidan da ya fito, yasa an ga ka aza mask ga an san masquerade ga gidan ga ya fito. Masquerade ga kuma gidan ga ya fito. Kaga inda za a gan bambancin Hausawa kenan. An san wanda wange win, yan gidan ga suka win. Shi yasa an ka ga mask no, ka san gidan ga ya fito. Ka gan during the olden days there is tribal war. Africa ba mu da passport. Shi yasa mask muka represent as a passport. Ka gan mask no, ka san tribe da wange fito. Shi yasa masks na show tribes. Yana show difference. Sannan yau muka fara use passport paper nan. Da mask ake use. Ka gan wani kuma ya zo, kamar yadda na ce za ka sa abu dakin ka, ka san muna mu yi, oh, two lovers. Kuma kowa na son love. Yasa ya so two lovers a sa dakin shi. Kuma mu ya mu yi two lovers, mu yi wani art kai love. Sai ce love is precious. Shi san kamar wangan ya sa dakin shi ya kawo good spirit, love shi ya yi precious. Ka understand? Because belief mu kenan Africans, Turawa kuma sun believe. Ka yasa mun yi figure, mun ya mu yi hunter. Wani na nan yana son hunter, hunting. Shi yasa ya sai represent hunting nan. Ka gan wani kuma yana shi miner ne. Yasa an yi figure an yayi wani miner. Shi ce wow, yana son wani don ya represent aikin shi mining. Wani fisherman ne. Yasa an yi fisherman ya ga cewa wanga yana son cikin dakin don ya represent fishing. Abin da yasa suke son sofon nan because of history. Sun san an taba use before.
Kuma da yawa sun read books sun gan, yasa in ya zo ya kira ma direct mask da yake so. Wani kuma bai read books ba, amma ya san mutane na sayi antique, shi kuma yana so. Yasa ya zo kowanne kama shi, story da za ka ba shi. In ya kama shi, shi ya sayi wannan mask. Linguistic ga yana represent sarkin da ke zuwa, symbolin shi ke ga. Yasa wanga Galadima ke rikawa, Okyeame. Shi yasa wanga na ana tafiya da shi. In za a yi taro, tun can sarkin na zuwa an rika wan, an san sarkin wane ke zuwan ga. Shi yasa linguistic nan kowa da symbolin shi. Kuma wanga for travel aka yi shi, shi yasa ana ya pieces shi a rika. In an kai inda za a kai filin shi a fixing shi, a rika a san sarkin na zuwa. Shi yasa wanga sunan shi linguistic, Galadima ke rikawa. Sarkin shi ya choose Gye Nyame, waɗansu kuma suna choose Sankofa, wani na choose zaki. Ka gan, Sankofan ke ga. Wani na choose Sankofa. Kan kowa da symbol da ya yi mai, shi ya bar a yi mai linguistic haka nan, don yana zuwa, a san kamar shi ke zuwa. Ka san waɗansu sarakai sun so yaki, shi yasa wanga kuma ya sa zaki, shi yasa ka san zaki kuma shine king of the jungle. Shi yasa in ka gan zaki no, ka san kamar yadda Hausawa suka saba ce zaki. To kowane zaki duka ya kamace ya samu wanga abu. Ka gani hakan ga na dade cikin aiki, I'm a businessman. Ina trading duka.
Shi yasa yanzu in kuka kare wa'yanga abubuwa duka, ina final finishing ke zuwa? Don na san ku producers ne, akwai buyers, ya kuke yi?
Okay, ni da producer ne, ni na finishing komi na shan aje store sayar ma tourist. Ban produce ma kowa, da ina produce. Yanzu na mature cikin aiki. Ina je in kama turawan kawo shago ni da kaina. Ina business ne. Akwai yan mass product. Shi yasa ni ban carve abin da ke da common. Masterpiece so nike yi. Masterpiece ma ban bar a gani, straight to shop. Ka zo baka picture. Ehe, in ka so fine, shi in sayar ma. Wanga Bundu mask kenan. Shi yasa muka yi Adinkra symbol. Symbols za mu explain ma ka so ka si. Symbol of Sankofa, Gye Nyame, unity. Yasa duka ya gwada ma good meanings. Yasa ba mask ma, wanga Bundu mask haka ake kiran shi. Shi nan ga kuma Ashanti woman traders. Wanga red ebony kenan. Ka gan olden days, mmanninmu suna zuwa trading, ana aza abu a je trading. Waɗansu na sayar da pot su sa ruwa, because time ba sayar da plastics. Shi yasa we create nature of olden days. Wanda ya round na round mask kenan from Volta Region. Shi wanga kuma Dan mask from North. Oblo from Volta Region. Dan mask from North. Three head is better than one from Akuapem, Aburi Mountains. Wanga kuma Akuapem mask. State mask, Akuapem ya fito. King mask yana symbolize Ashanti Kingdom because they have a, su suke da gold more. So komin shi, adon shi duka gold. Shi yasa wanga yana represent Ashanti. Wanga kuma polishing antique from Northern Region. Shi wanga kuma from Ashanti. Two lovers da kuka gan nike carve karamin nan, to babban shi na yin ga. Finish shi. Shi yasa wanga yanzu saura polish.
Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu. Na tabbata kun kalli yanayin inda ake yin wannan Sassaka da yanda tsarin wannan abin da bawan Allah ga da ake ce ma Said, wanda ake ce da Awuce, ya kai ku, ya nuna muku hanyoyin da suke bi da irin sunannakin wannan abubuwan da suke na mask ne, na kujera ne, da wasu abubuwa da irin zattutukan da babanmu Alhaji Abu Boxer ya yi mana. Za mu koma kuma wurin babanmu saboda mu kara tattaunawa da shi game da ainihin lamari na wannan sana'a. Alhaji, barkanmu da sake dawowa.
Ka dai fa. Barka ka dai.
Na'am. A ƙarshe, wannan sana'a naku, na san ba Ghana ko ba kasuwancin Ghana kaɗai ake yi ba, kuna samun wasu foreigners ne, kamar da muke fira ma na ga kamar wasu Black Americans da sauran suna zuwa suna sassaye kayanku. To, za ka yi ka nuna da jama'a irin kalubalen da kuke fuskanta cikin wannan sana'a naku?
Wato, shi kalubalen da muke fuskanta ne, kamar mu da muke zaune nan ga, kaga a da lokacin da ni nike rike da chairmanship, ban bari ana zuwa ana damun Turawa daga bakin inda ake park mota. Ina da task force da nake zuwa nake aiki da su, ina aiki da AMA, sannan kuma mun gazette bylaws ɗinmu, kowa muka kama wurin muna zuwa da shi court. Ka gane, muna aiki ne da 'yan sanda, Ministries Police Station, muna aiki da Central Police Station. To amma yanzu ne na sauka, wanda ke kai ya sun ba ruwansu da batun kasuwan, saboda shi hawkers suna damun mu gaskiya fi sabilillahi.
Kamar wani irin hawkers kenan?
Hawkers kamar waɗanda ba su da shaguna, suna ɗaukan suna zuwa su sayar musu da tsada, ka gane ko kuma.
Wato kun fi son wato su da kansu da sun sauka, she su zo da kansu su yi yawo baza koli su duba.
Da haka muke yi, akwai discipline, sun fi kwanciyar hankali. Amma wanga ya ja, wanga ya ja, wanga ya ja, ka gani ba discipline. In suka koma garinsu sai su je su ɓata sunan Ghana, don duka the whole Africa, wallahi tourists sun fi son Ghana. Ni abin da nake roƙon gwamnati ne ma, don Allah, don Annabi, a rage musu taxes, a yi shi free abun nan, free abun, free visa. Ghana ba kuɗin wasa ba, Ghana zai samu. Mun samu, sun samu. Airport, hotel an samu. Ko ina an samu.
Zuwa Ghana ne za a yi shi free visa, ko dai duty da ake musu za a yi musu shi free duty?
Zuwa Ghana a bar su so free visa. Don the whole Africa ana son Ghana.
Amma in ka duba batun free visa da kake faɗin ga, batun saboda yanayin kasuwancin ku yasa kake faɗi wannan abu, ko dai saboda wani kasuwanci daban?
Ba saboda kasuwancin mu, saboda su ji daɗi kuma gwamnati ya samu kuɗi, mu mu samu kuɗi, hotel su samu kuɗi, 'yan taxi su samu kuɗi, 'yan Uber su samu kuɗi, kowa ya samu kuɗi.
Bayan haka ka yi zance kan batun wato street hawkers, kan damun ku da ake yi da irin ainihin rashin ɗin customers da suke. Wani irin zance kake da shi da za ka yi da masu yin wannan abin?
Zancen da nake gaya musu ne, da su yi hankuri, kowa ya dawo ya zo ya samu shago ya zauna. Ka gane ko? Kowa ya zo, dan muna ga muna ɗaukan mutum uku, mutum huɗu. Shop, in kana da shago, ya kamata kana da kamar mutum huɗu, at least yara mutum huɗu. Su ma suka zo sun taimaka ma, dan in customer suka yi wa, kai kaɗai ba ka sayar. Dan akwai wasu abubuwan aiki kuma kai kaɗai ba ka kai, yara sun taimaka maka yi. To inda sun dawo ne, to amma yanzu su riga bakin su ya riga buɗe, sun saba da kuɗi, ba su shigo mu cikin mu. Dan sun fi mu samun kuɗi. Ba su da kaya, ba su sayan kaya. Amma cikin namu da suke sayar, suke abun nan, sun fi mu samun kuɗi.
Alhaji, kana zance babana kan batun sun fi ku samun kuɗi, kan wani yanayi? Suna zuwa ne su ɗauki kayan ku su je su sayar, ko dai ya suke yi, ko yaya suke yi su fi ku samun kuɗi?
Suna da shagunan da suke ɗaukan kaya, in suka ɗauki kwastomomi suke kai, suna ba su price.
To yanzu kamar wannan shagunan ba su cikin kungiyan ku ne?
Suna cikin ƙungiyar mu, amma ka gani dokan ne baya aiki.
To ya tsarin kungiyan ku yake?
Tsarin ƙungiyar mu ne akwai bylaws. Akwai bylaws, muna disciplinary committee wanda ke kula da wannan aiki. Sannan muna da leaders su da kamar chairman, vice chairman, secretary da sauransu da financial secretary. Ka gani su ya kamata, ka gane ko, da su disciplinary committee, su ainihin su ne ya kamata su samu power kan disciplinary committee kuma su samu power. Ka gani disciplinary committee suna da power, doka na nan, bylaws suna aiki. Kaga in kai sai a baka suspension 3 months, 1 month, ka gane. Da duka wannan abu nan. Amma to yanzu ka gani yanda kasuwa an sake komi, kowa ya sake, shugabannin ba su magana. Disciplinary committee sun gaji saboda ba doka.
Ba doka, kamar kungiya duka mun san akwai orientation da ake yi ma kungiya saboda wato a ringa Inganta abubuwa saboda abubuwa ya samu ci gaba cikin kungiya. Kuna da wani orientation da kuke yi ma kasuwancin ku in ya kai wurin wato association, kamar lokacin da za ku hadu a shawara, a gwaggwada da mutane abubuwan da ya kamata su yi saboda abubuwa ya tafi daidai? Kuna da wannan lokacin da kuke yi wannan abu?
Dan dai yanzu dai gaskiya nake gaya maka, kowa an saki kowa ne, kowa da abin da ya ga dama gaskiya. Amma zamani na duka akwai wa'annan. Zamani na even muna da lawyer, Justice Tanko ma da kanshi lawyer mu kenan a lokacin nan. Justice Tanko lawyer mu kenan a lokacin da shi ne ya zama Justice Tanko yau. Da shi ne lawyer mu, shi gazette dokokin mu game da AMA. Muna aiki ta da AMA saboda shi ko menene in muna bane aka kama, sai AMA su je, sai mu kira AMA, sai zo a kama mutum a wuce da shi. Washe gari kwana 2 sai aka shi court. Kaga dan lokacin nan mun gazette. Amma to yanzu waɗanda suke shugabancin mu kawai su dai kawai shugabanci kawai suke so, amma abin ya fi ƙarfin su.
Kai sa kamar wannan sana'a naku da kuke yi, kuna jira ne sai wato 'yan waje, kasan waje kamar Amurka da sauran kasashe sun shigo, ko kuma kuna da wani niyya da ku da kanku kuke yin sana'an ku fita da shi waje, kamar ku exportin shi?
Wato yanzu abin da yake ciki, muna da akwai mun register kan Export Promotion Council.
Ghana Export.
Export Promotion Council. Sannan bancin wannan kuma muna da Eau d'Ivoire, yaran mu suka register wannan. Yanzu ana zuwa, yanzu haka ma wasu sun je a ya sunan shi, Ivory Coast. Yanzu haka kuma sun je Senegal sun dawo.
Na baza koli kenan.
Eh, na baje koli, sun je sun dawo. To kaga irin wannan ƙungiyar shi ya bari mu duka kuma aikin mu ya ji daɗi. In ban tafi ba, wani ya ɗauki kana ya je da shi, ka gane ko kuma ni da kana in bi su da na register company na, sunan company na Helping Hands.
Shi yasa kamar yanzu aka sana'an ku na baza koli da kuke yi, da yake kuna da association, in za a tafi kuna ciccire kaya ne a tafi da shi baza kolin, ko dai ya kuke yi da yake kun register?
Suna kawo container ne a cika shi.
Kowa ya cire kayan
Eh, kowa ya kawo kayan shi, ya sa sunan shi, sai a tafi da shi. Ya ka je da shi, sai ku je kuma ku cire kowa da sunan shi, kuma da kayan ka duka suna da list. Mun akwai chairman, akwai vice, akwai secretary, akwai financial secretary, duka suna tare da su. Wannan kamar Eau d'Ivoire kenan. Eau d'Ivoire, wato Eau d'Ivoire na the whole Africa, the whole West Africa, kai ma duk duniya ne ma zan ce maka.
Kafin a tafi, wato kowa ya bada pricing abubuwan shi, ko dai an tun san wannan pricing abubuwan?
Wato kai da kanka zaka je ka bada pricing ka je wurin. Kai da kai zaka face customer ka ne, kamar yadda ka zo mun ka face na in ce ma.
A'a, in kai baka tafi ba?
Okay, ni a wannan sai in ba mai shi price, in ya sayar sai ya kawo mun kuɗi na. Kuma sannan kaga Export Promotion kuma suna taimakawa, gwamnati na biyan, ana iya biya mana kuɗin tafiya, amma mu muke mu za mu biya tikitin mu. Kaga kuɗin kayan mu suna kawo mana container, suke biya. Wannan dai ta wannan bangaren sun taimaka muna, sun bari yanzu mutanen mu kuɗi na fitowa, ana iya a zo a samu, a zo kuma a samu order. In ka je ka ba da kadin ka, ka samu client, kun yi haraka, ka ba shi katin ka, shikenan ya goya maka abin da yake. Shikenan cikin wannan wuri ka samu kamar mutum biyar, mutum fudu, alhamdulillah. Sai ka ko ba ruwan ka ma da haka, dan kana nan kana aika kayan ka ne, kana zaune kana kayan kana aikawa. To amma abin da muke amfani ne saboda shi wa'anda kamar mu da ba mu zuwa wurin export din, dan gaskiya shi yana damun mu.
Na'am, kashin maganan ka da yake ba lokaci. Ka yi zance kan batun hawkers da ke damun ainihin masu zuwa suna kasuwanci da ku, kamar Black Americans da sauransu. Kan ka taba shugabantan wannan kungiya, ka taba zama wato shugaban wannan kungiya kenan. To lokacin ka dai ka gaya mana irin abubuwan da ka yi. To wannan lokacin kuma da yake abubuwa bai tafiya da kuke so, wani shawara kake da shi da shugabannin da suke tafiyar da wanka kungiya?
Eh, abin da nake so ne su sani, su yi kishin kasuwa, ka su yi kishin aljihunsu, su yi kishin kasuwa, kuma su nemi su yi suna, ko da sun wuce a ce a zamanin wane, alhamdulillah, kaza kaza, ka gane ko? Wato suna ne. Kaga ko politician ga ko politician da menene shugabancin ga, ya kamata ka nemi suna, ka so abun, kai kishin kasanka, kai kishin kasanka, kai kishin kuma kasuwanka, kai kishin aikinka.
Na'am, masu kallon mu, kun ji irin zancen da Alhaji Abu Boxer, shahararre ne ta wurin wannan aiki na jamfari wanda aka fi sani da wato ayyuka na baza koli, wato art center. Ya dade yana cikin wannan sana'a, ya taka rawan gani cikin wannan sana'a, wanda yake kun ji irin zattutukan da shawaran da ya ba ainihin shugabannin wannan kungiyarsu da nunawa cewa abubuwan da wayansu street hawkers suke da wannan kasuwanci nasu da yake bata musu kasuwanci. Masu kallon mu, kamar inda muka kawo muku wannan shiri na wannan sati, wanda yake mun kawo muku shiri na sassaka. Kuna ga wannan abu shine ake ce ma aiki na sassaka, sunan shi Limba, limba sassaka kenan da aka yi da shi, wato wooden ko wood carving, wanda yake asalin shi ya fito a gini ne. Kuka duba a cikin wannan shago, duka aiki ne, sana'a ne na sassaka wanda yake mun kawo muku a wannan mako. A madadin ma'aikatanmu na Gaskiya TV, a nan za mu kawo muku ƙarshen wannan shiri, sai mu ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.